Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka, wato Shagalinku Hausa Novels.
Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. A yau insha Allah za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Ɗan Miloniya. Sai ku kasance da ni domin jin yadda wannan littafi mai suna Ɗan Miloniya ya ƙunsa. Ɗan Miloniya, babi na farko. Bismillahirrahmanirrahim. Wani irin ƙayataccen gida ne wanda hatta fentin gidan gwal aka niƙa aka yi fentin da shi. Da safe ne, amma ko'ina ƙyalƙyali ne ke fita a jikin bangon gidan. Da dare kuwa har ɗaukar ido yake yi. Tsareren falo ne danƙarere da ya sha kayan alatu na more rayuwa iri daban-daban, wanda wani abun ma na'ura ce ke sarrafa aikinsa ba wai mutum ba. Zaune suke su uku, samari ne guda biyu fitattu na ajin farko, 'yan gayu tsaf da su kyawawa, farare tar da su kamar Larabawa. Sai mace a tsakiyarsu wacce kallo ɗaya za ka yi mata ka san ita ce mahaifiyar waɗannan zuƙaƙan samarin. Amma kana ganin fuskokinsu ka san akwai matsala, domin a samarin wanda ya fi hasken ransa a mugun ɓace yake, kallo ɗaya za ka yi masa ka fahimci hakan. Sai dai ɓacin ran bai hana kyansa bayyana ba da kuma annurin fuska. Cikin faɗa matar ta kalle shi tana cewa, "Ka san Allah Al'amin, ka fita idona na rufe. Idan ban da shashanci me za ka yi da wannan banzan yarinyar, wacce ba yarenka ba, ba jinsinka ba, ƙabila, tubabbiya 'yar wata ƙasar? Ba za ka je ka jawo min masifa ba. Duk 'yan matan ƙasarka da jiharka sai ka haura wata uwa London? To bari ka ji, ba da yawuna ba, ban amince ba, kuma ko bayan raina ka aure ta, ban yafe maka ba. Sai ka zaɓa ko ni ko ita." Cikin tsananin firgici da tashin hankali wanda ta kira da Al'amin ya ɗago kyawawan idanuwansa yana kallon mahaifiyar tasa. Jin furucin da take akan wacce ba zai iya haɗa sonta da kowacce mace ba, baya jin zai samu madadinta. Iya kallon da yake mata ya tabbatar mata da cewa Abni ce numfashinsa, ba zai iya rayuwa ba tare da ita ba, wanda hakan ya yi matuƙar firgita ta. Cikin ƙunar rai ta miƙe ba ta sake cewa komai ba. Jin yawun bakinta ya kame, ya sa da sauri ta bar gurin, zuciyarta na tururi da zafin Al'amin, yaron nata wanda ta damu da shi. Dafa shi ɗayan ya yi cikin tausaya masa da halin da ya tsinci kanshi na jarabtar soyayya ya ce, "Al'amin, don Allah ka yi haƙuri da halin Mami, tunda ba ta son wannan baturiyar, ka daina furta ko da sunanta ne a gabanta. Domin Mami idan ta faɗi magana ba ta sauyawa, kaifi ɗaya ce, na san ba za ta taɓa bari ka aure ta ba." A damuwance Al'amin ya ɗago yana kallon ɗan uwan nashi ya ce, "Ni da kaina na faɗa mata cewa babu kyau ƙarya, babu kyau kuma karya alƙawari a addinin Musulunci, saboda ni ta bar nata addinin ta musulunta. Ba ta yarda ta yi imani ba sai da na yi mata alƙawarin zan aure ta. Sakamakon ni ma ina son ta. Yanzu me kake tunanin za ta ɗauke ni idan na ce ta yi haƙuri na fasa aurenta? Wanne irin hali za ta shiga don Allah? Ka taimaka min." Kai Sadiq ya jinjina. "Shi kenan. Ko ni zan taimake ka insha Allahu. Tamkar ka auri Abni ne, domin ba na son rasa ka, kuma na fahimci ita ce bugun zuciyarka." Wata ƙaramar yarinya ce ta zo da gudu tana kuka ta faɗa jikin Al'amin. Cikin rashin walwala ya ce, "Mommy na, me aka yi miki?" Da yatsa yarinyar ta nuna wajen dining tana cewa, "Rigana ne ya ɓaci." Kallon farar rigarta ya yi, ganin duk miya ya ɓata ta, ya sa ya kalli wajen dining ɗin. Wani yaro ne tsaye riƙe da spoon a hannun shi.
Ƙarasowa gurin yayi yana cewa, "Smell Dad, ban sani ba na shafa mata miya a jikin rigarta. Sorry sister." Kafaɗa ta make. "Wallahi ba zan haƙura ba sai ka biya ni rigata ko na rama." Zare mata ido yaron yayi yana cewa, "Baki isa ba tunda na baki haƙuri, kuma ba zan wanke rigar ba." Kuka ta ƙara fashewa da shi. Cikin lallashi da son raba rigimar hayaniyar da suke, Al'amin ya ce, "Mu je na sai miki wata Mommy na, rabu da shi." Goge hawayen fuskar ta tai tana dariya suka fita daga falon. Yayin da Sadiq shi ma ya miƙe yana cewa, "Amir, meye abin ɓata ran? Kaga, kada ka yi kuka, mu je kai ma na siya maka." Tsalle Amir yayi yana runguma Sadiq ya ce, "Thank Daddy." Riƙe hannunsa yayi suka fita, wanda Mami na jin ƙarar tashin motocinsu ya sa ta ja tsaki cikin takaici tana duba window. Ta ɗaga labule tana kallon su har suka fice daga gidan. Sauke numfashi ta yi tana cewa, "Amma wallahi Al'amin sam ba shi da hankali. Ina ya bar ajin nasa wata shegiya take neman mayar min da shi shashasha. Duk ya bi ya susuce a kanta. Ko 'yar uban waye ita a London bata isa ta raba mu ba, duk kuɗinsu sai ta raba su ko ta halin ƙaƙa ne." Fita ta yi daga nata part ɗin tana shiga wata ƙofa ta buɗe bedroom tare da leƙawa ta ce, "Wato Afiya ba ki da hankali ko? Sai ulcer ta kama ki za ki gane gata ake miki. Tsabar iskanci ki sa waya a gaba ki manta da komai. Bari daddyn naku ya dawo zan sa ya karɓe wayar ne." Cikin shagwaɓa wata budurwa da ke kwance a wani makeken gado ta ɗago tare da cewa, "Kai Mami, ba fa wani abu nake ba, kuma in dai breakfast ne na yi tun ƙarfe 7." "Hmm, haka ne? Da gaske kin yi?" "Eh Mami, ni da wafa na karya, ba abinci na ci ba." "To ya yi miki kyau, ki fito haka. Zama ni ɗaya a falon ya ishe ni." "Shikenan to mu je Mami, yadda kika ce haka za a yi." Miƙewa ta yi suka fito tare, yayin da Mami ta danna wata ƙararrawa da ke falon. Da sauri wasu masu kaya iri ɗaya su biyar suka shigo falon cikin ladabi. Jikinsu na rawa suka durƙusa tare da gaishe da ita. Bata amsa ba, sai wani kallo da ta yi musu tana cewa, "A cikinku, waɗanne banzaye ne masu lura da dining?" Miƙewa Hajar ta yi tana cewa, "Mu ne ni da Ma'u." A tsawace Mami ta ce, "Sannu 'ya'yan talakawa, wato daula ta sa za ku fara shagala da abin da ya kawo ku. Uban waye ya zubar da miya a kan farin kafet ɗin can?" Zaro ido Hajar ta yi. "Wallahi Hajiya ban sani ba. Tunda muka yi serving ɗinku ban sake fitowa ba." "Saboda ga ki isasshiya ko?" Ke Nana, ba ki karanta musu ƙa'idojin gidan nan ba ne? Domin ba irin kowanne gida da suka sani ba ne, sai wane da wane. Nana da ke shirin magana Mami ta katse ta. "Rufa min baki, nan gaba aka sake samun kuskure daga waɗannan ƙazaman newcomer ba zan ɗaga miki ƙafa ba." Haƙuri Nana ta bata domin marar abu baya zuciya. Sannan ta miƙe da kanta ta gyara dining ɗin da komai. Tana komawa ɓangaren ma'aikata ranta duk ba daɗi. Ta gaji da wulaƙancin da Mami ke mata. Ko da dare, lokacin da Daddy ya dawo, haka Mami ta cika ta kumbura ta yi fam ta ƙi sakin ranta a kan lamarin ɗazu. Kallonta Alhaji Mustapha ya yi cikin mamaki, domin da ba haka take ba. Ya ce, "Uwar gida ran gida, ya aka yi ne na ga kina fushi, me ya faru?" Kamar jira Mami take ta tura plate ɗin abincin gabanta tana cewa, "Ni da Al'amin ne mana. Yana neman ɗora min hawan jini ya kashe ni lokacina bai yi ba." "To fa, me ya yi miki haka, autana? Akwai haƙuri fa, ko dai ke ce da tsokana? Ka ji irin abin ko? Babu dama a faɗi laifinsa a gabanka sai ka wanke shi tas." "Ba wannan ba, faɗa min me ya yi miki?" Ranta a haɗe ta ce, "Wai don Allah, ka ji shi da wani hauka. Ya je wata ƙasar ya haɗu da 'yar arna ta kai shi church sun birkita masa ƙwaƙwalwa ya dawo ya susuce.
Subhanallahi. Da yaushe wani abu kika ga yana yi wanda ya saɓa hankali? Yau meye ma bai yi ba Alhaji? Ɗazun nan na gama cin ƙaniyarsa a kanta. Ala dole ita yake son aura. Duk Najeriya bai ga wacce ta yi masa ba sai ya ɗebo mana masifa da bala'i sun zuge mana jini. Gaskiya ka same shi kai masa faɗa, tunda ni na gaza ya ƙi fahimta ta. Ok, yayi, shikenan, kar ki damu. Kar ki damu, uwar gidan Mustapha. Aminu zan same shi yau ɗin nan kamar yadda kike so. Murmushi Mami ta yi cikin farin ciki. Yauwa Alhaji, yanzu na ji magana. Ni na manta sunan shegiyar yarinyar ma. Sunan kalar amai ma. Ki daina rage mata alhakin da ta ɗeba a cocin tunda kin ce Kirista ce. Allah wallahi abin ne da haushi. Duk gayunsa da tsananin kuɗinka, maimakon ya nemi 'yar shugaban ƙasa, na san duk inda ya je neman aure da gudu za a bashi. Kai Alhaji Mustapha ya jinjina yana mamakin Mami. Daga an yi magana sai dai ta ambaci kuɗi. Kuɗi. Sati 2 da faruwar haka, Al'amin na zaune shi kaɗai a falo, ya ji wayarsa na ƙara. Waƙar da Abni ta ɗora masa ce tun a London. Yana kallon sikirin ɗin wayarsa sai da gabansa ya yi mummunar faɗuwa. Ganin sunan Abni ɗin ɓaro-ɓaro. Bai ɗaga ba, sai da ta katse ya kira ta. Amma abin mamaki, da ta ɗaga sai ya kasa ce mata komai. Kawai ya yi shiru yana sauraron ta. Jin ya yi shiru, ya sa ta ce, "Dear, lafiya kwana da yawa? Wayarka a rufe? Ka san irin tashin hankalin da na shiga kuwa? Please, kada ka sake." Sauke ajiyar zuciya ya yi, muryarsa kamar yana mura ya ce, "Fatan kina lafiya. Ina Mom da Saira, ko kina ma'aikata ne? Kamar na ji hayaniya." Dariya ta yi, domin tana da yawan fara'a. Ta ce, "A'a, kawai dai zan baka mamaki ne." "Kamar ya? Wanne iri? Idan na ce maka ina ƙasarka Najeriya za ka yarda?" Zuciyarsa na harbawa sosai kamar za ta fito waje ya ce, "Zan yarda, amma da gaske kike kina Najeriya?" "Allah dear, ina nan Abuja. Ba nan ka ce state naku ba? Na rako Daddy na ne wani aiki, bai fi sati za mu yi ba." "Oh, you are welcome. Thank dear. Amma yanzu ina ne zan same ka domin na sanar da Dad ɗina za mu zo gidanku?" A firgice da ƙarfin gaske sai da ya tsorata. To masu sauraro, bari mu dakata.